Wa sallallahu wa barik wa akrim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Shu'aib Ibrahim Akarami, mai gabatar da wannan shiri na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini. Gishirin hanci ko kuma gishirin fuska wanda zaka ga ya fito ya yi daba-daba a fuskan mutum, ko kuma ka ga ya fito ya yi daba-daba a hancin mutum. Wani sun aka je aski a matsa sai ka ga gishiri ya an ta kankarewa a sa reza. Mata da maza duka wannan yana fito musu, kuma musamman ya fi fitowa a fuska ko kuma a hanci. Za ka gan shi gishiri ne nan daba-daba, nan daba-daba, nan kuma wasu har nan. Za ka yi ta ganin wannan gishirin yana tsotsowa matsalar gashi. To nan ake samun gishirin fuska. Za ka gan shi wani ya ta murza hanci ko ya ta murza fuska. Ga wani sirri da za a baku wanda za ku fitar da wannan abin cikin kankanin lokaci: gishirin fuska da gishirin hanci. Ka huta zuwa ka mika fuskar ka wajen wanzami ya sa reza ya ta kwarzanewa kurkur. Kuma idan an kwarzane, wani abin mamaki sai ka ga ba da da wani lokaci ba ya ƙara fisowa. Kuma ya danganta daga yanayin halittar mutum. Wannan shiri yana zuwa muku a kowace rana cikin yarda Allah da kuma taimakon Allah da kuma gudunmuwar da kuke badawa. Ga masu neman ƙarin bayani za su tuntuɓe mu daga ƙarfe 11 na safe zuwa ƙarfe 4:30 na kowace rana. Wanda suke buƙatar magani da muka haɗa kuma, su waɗannan za su yi mana test, su yi haƙuri in sun gaba ba amsa ba, musamman masu test na WhatsApp da kuma shi test na SMS. Muna tarawa abu, ba ma so mu riƙa tsallake. Idan mun tsallake, to sai dai wanda muke treatment, in muka ga test ɗin shi ko muka ga test ɗinta, za mu saurare su. Amma in dai sabon test ne a WhatsApp ko a test, to dukkan za mu bi, kuma Allah da za mu ba ku ansa. Sai dai in ka ga ma kwana 2 ba a saurara ba, ka yi haƙuri, za a baka amsa insha Allah. Menene za ku yi ku kau da gishirin hanci da gishirin fuska cikin ɗan ƙanƙanin lokaci kuma cikin 'yan daƙiƙoƙi? Abu biyu ne rak wanda za a yi amfani da su kuma a gabatar da wannan. Kai, banda ma matsalar gishirin hanci da gishirin fuska, duk wani kuraje ƙanana ko wani cin zanzana da waye da waye da ke cikin fuska, ka haɗa wannan ko ki haɗa wannan, insha Allahu rabbi za a samu dace. Abubuwa ne masu sauƙin samu, suna nan a gidajenku kuma suna nan a kasuwanni. Kana fita za ka samu ka zo ka haɗa. Ya danganta ga yanayin da za ka yi haɗin, ya danganta. Amma an fi so idan za ka haɗa wanda za ka yi amfani da shi, sai ka haɗa wanda za ka yi amfani da shi. So abin da za ka yi shi ne ka samu ayaba nunanniya guda ɗaya, ayaba nunanniya guda ɗaya, sai a ɓara ɓawon. Bacin an ɓara ɓawon, sai a samu a sa ta a cikin blender. Sai a samu ƙwai, ɗanyen ƙwai guda uku, sai a fasa su da gwaiduwar da ruwan gaba ɗaya, sai a zuba su a wani guri. An zuba su, sai a ɗebe su, sai a juye a cikin wannan ayaba, sai a yi blending ɗinsu. To bayan an yi blending ɗinsu sosai sun gauraye, sai a juye. Sai ki samu auduga ko kuma ki samu wannan ɗan soso-soson da kuke barbaɗa hoda ko wani abu da yi makamancin wannan, ko brush, sai a riƙa dangwalowa ana shashafawa a fuska gaba ɗaya. A dangwalo a shashafa a fuska gaba ɗaya. Bacin an gama shafa fuska gaba ɗaya, sai a bashi kamar minti 20 ko 30. Sai a samu ruwan ɗumi, sai a riƙa dangwalowa da tawul, sai a goge. Za ki ga yadda fuska a lokacin kaɗai, za ki ga yadda fuskar ki za ta yi. Za ga yadda fuskar ka za ta yi. In duk abin da ya shafi wannan matsalar ne. Kar a manta da subscribe da sharing da comment. Muna muku fatan alkhairi, sai kuma mun haɗa wani mako.